Ranar da ta wuce wacce ba taɓa dawa ba, da jiya da shekaran jiya da shekarar bara da bariya, ka tafi har ila masha Allah na daga lokacin da ya wuce. Wannan ya tafi, ba zai taɓa dawowa ba. Da haka in ka yi alkhairi a ciki, ribar ka ce ta wuce. In baka yi ba, wannan lokaci ba zai taɓa dawowa kai wani abu a ciki ba, ka riga ka yi asararsa. In kuma ka ci ribarsa, shikenan, sai ka ta godiya ga Allah. Da haka wannan case ne wanda yake past tense gaba ɗaya, an riga an wuce shi. Sai kuma al-yawm al-mashhud, ranar da muke ciki a yanzu, wacce ita kadai ka mallaka, ita kadai kake da ita. Ba ka da jiya, ba ka da gobe, yau ita ce a hannunka. Ita ma baka sani ba ko za ka ƙara saka. Da haka yau ita ce da mu, da haka ita ya kamata mu tsaya mu ga mun tsina na wani abu a ciki, mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. Sai al-yawm al-ma'hud, wato rana wacce aka saba da ita, ita ce ta zo ta tafi, ta zo ta tafi. Al'adar rana in ta zuwa ta tsaya ba. Al'adar kun taba jin sakan ya jira sakan, ko awa ta jira awa? Yadda minti ba zai jira minti ba, da zarar 50 ta buga, 51 za ta karɓa, 53 ta karɓa, 54 ta karɓa. To haka tsarin lokaci yake. Lokaci wato idan rana ta zo ta yau, haka ta gobe za ta taho, ta gobe za ta tafi, jibi za ta zo, haka lokacin yake ta zagayawa. Da haka ba zai jira wani ba. Eh, shi yasa suke cewa wai alwaqtu kasayfi in lam taqta'hu qata'aka. Shi lokaci kamar takobi yake, in baka yanka shi ba, ko baka, wato in dai baka yanke shi ba, shi sai yanka ka. Time and tide wait for no man, ji Turawa. Eh, time and tide wait for no man. Da ambaliyar ruwa da lokaci ba sa jiran kowa, idan suka zo kawai a ba su hanya su wuce su nasu gaba. Da haka nau'i na biyu kenan. Sai kuma mai al-yawm al-maw'ud, rana wacce Allah ya alƙawaranta ta, ita ce ranar lahira, ko kuma ka ce ranar mutuwa ko lahira, ko duka biyun gaba ɗaya. Ka san cewa duk rayuwarka akwai randa mutuwa za ta riski wannan rayuwar. Yau akwai ka, gobe za a wayi gari babu kai, ka zama tarihi, sai dai a ce Allah ya kan wani. Ko kuma wato rana wacce Allah zai tashi kowa ya tattara kowa gaba ɗaya. Sai kuma al-mamdud, ita ce rana wacce Allah zai tajanta, ita ce rayuwar da za a yi a lahira. Ko mutum ya zamo cikin ɗan aljanna, Allah ka sa mu ciki, ko kuma ya zamo cikin ɗan wuta, Allah ka kiyashe mu. Da haka waɗannan su ne nau'ikan ranaku. Wanne muka mallaka, wanne za mu iya yin kataɓus a ciki? Shine al-yawmul mashhud, ranar mu ta yau wacce muke cikin ta. Ta jiya tana hannun mu, amma ta subci, ba a hannun mu take ba, ta riga ta tafi. Kuma abin da aka rubuta ma wanda ka aikata, baka da ikon ko alfarmar a dawo ma da jiyan, ballantana ka aikata wani abu ko ka gyara wani abu daga ciki. Da haka wannan ƙalubale ne mai girma a kanmu. Ya kamata a duk lokacin da muke marabtar sabuwar shekara, to kada mu takaita iya munna kawai, bari dai ƙalubale ne akan ƙalubale. Ya kamata kowa a ce yana yi wa ba shekararsa awo ba, a'a, duk wani sakan naka, duk wani minti ya zama kana auna shi, kana lissafa shi, kana ganin me kake yi a ciki wanda yake mai amfani ka ci gaba da yi, me mara amfani ka daina. Kamar yadda aka rawaito athari daga Sayyidina Umar, to Sayyidina Umar yana cewa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasab, wazinu anfusakum qabla an tuzanu." Ku ga kanku hisabi kafin a yi muku. Kowa ya ajiye kansa a bisa sikeli na hisabi, ya ga me yake ba daidai ba ya gyara, ya ga abin da yake na daidai ya ƙara. Da haka a wannan gaba nake kuma wajahar da shawara zuwa ga al'ummar musulmi gaba ɗaya